New Dawn Television Network Hausa ke cewa barkanmu da warhaka. Maraba da zuwa ikkiliziyarmu New Dawn Baptist Church sashen Hausa, masujadan ba da shaidu. New Dawn Baptist Church tana da shirye-shirye masu kaitarwa kamar haka: Wa'azin kalmar Allah, koyarwa da maganar Allah sansa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubtarwa. Ni ne naku Lami Jakata da zan jagorance ku a yau. Da farko ga kanun labaranmu na yau. A cikin shirin za ku ji cewa ranar Laraba mai zuwa za mu yi sujadar tsakiyar mako. Yau da yamma zumuncin anguwa za ta kasance a harabar ikkilisiya. In Allah ya kai mu ranar Juma'a 27 ga watan 10 2023 za mu yi night vigil. Ranar 12 ga watan 11 2023 za mu kadamar da sujada ta godiya. Ranar 26 ga watan 11 2023 ƙungiyar nazarin littafi mai tsarki za su kadamar da sujada ta musamman. Sai ga cikakkun labaranmu na yau. Lahadi da ta gabata, mun ji kalmar Allah ta wurin bawansa, Reverend Andrew Kunga.
Duk da cewa kana kiran kanka Krista ne, kana aikata wani abu da kuma lamirinka da ruhunka yana gaya maka ba daidai ba, amma kana aikatawa, ka san cewa kai bawa ne na zunubi tukuna, baka tuba ba.
Sai ya ayyana cewa kafin mu sami tsira, sai mun gaskanta da Allah. Yesu kaɗai ne mai kubutarwa. Sai mu rabu da halayenmu na da, sai mu aikata abin da Allah yake so. Sai kuma ranar Lahadi da ya wuce, da yamma cikin zumuncin angoyi, an tattauna akan tarihin lokacin mulkin mallaka. Yau da yamma in Allah ya kai mu, za mu yi koyi akan tarihi bayan lokacin mulkin mallaka. Mu zo da yamma da ƙarfe 5 daidai, sai mu gayyace abokai. Ranar Laraba mai zuwa, za mu yi sujadan tsakiyar mako kamar yadda muka saba, sai mu yi shiri don mu zo da wuri da ƙarfe 5 daidai. In Allah ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa, 27 ga watan 10 2023, za mu yi night vigil da ƙarfe 10 daidai, yayin da za mu sasance kanmu gaban Ubangiji Allah domin addu'o'i, wakoki, shaidar godiya da sauransu. Bari duk kungiyoyi da membobin ikkilisiya su fara shirye-shirye domin wannan rana, sai mu zo da wuri, sai mu gayyato abokai. Ranar 26 ga watan 11 2023, ƙungiyar nazarin littafi mai tsarki za su gudanar da sujada ta musamman. Baban bako mu na ranar shine Mr. Yakubu Bitrus kan magana, hankali da zamani. Wurin karatu, Matta Sura 24 aya 4. Sai mu mara musu baya ta kowane fanni. Allah ya kai mu ranar lafiya. Wata mai zuwa, ranar 12 ga watan 11 2023, za mu gudanar da sujadar godiya ta sashin Hausa, yayin da kowace jiha za ta ba da nata gudumawa ta musamman ta wurin wake-wake, shaidan godiya, bayaswa, addu'o'i da dai sauransu. Sai mu tuntuɓi shugabannin jihohi don cikakkun bayani. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum.
Labarun dai suna zuwa muku ne daga NDTV ta sashin Hausa. Sai kuma muna da sauran shirye-shiryenmu kamar haka. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Zumuntan mata, Asabar ƙarfe 7 na safe. Zumuntan maza, Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfijir ƙwaya kowane Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma. Korar ƙwaya kowane ranar Litinin, Alhamis da Juma'a ƙarfe 5:30 na yamma. 'Yan nazarin littafi mai tsarki ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Singers ranar Asabar da ƙarfe 4 na yamma. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship Asabar ƙarfe 6 na yamma. Da kuma Prayer Warriors ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Ƙofa na nan a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai da waɗannan ƙungiyoyi. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Don sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka, sai ku neme mu a NDBC sashin Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2023 shekarar mu ce ta yanci. Ku tuna, mu 'ya'yan Allah ne, muna da haƙƙi da gata na Ubangiji. Mu ba bayi ba ne, ba a toya hakkinmu ba, yancinmu ba a toyewa, mu magadan Allah ne. Bari mu gama sujada lafiya.